Wanda kuma sai mun yi lura da mutanen da suke shigowa gidanmu. Sai ka tarar da ba abin da yake bani haushi, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kar a ga kamar wai poverty mentality. Sai ka ga wai an ɗauko house boy. House boy na ce fa.
Aikin gida namiji.
House boy na ce, sai a ɗauko shi zai shigo har bedroom ɗin matar gida, bedroom ɗin mijin gida, shi yake gyara, shi yake aikace aikacen gida, house boy.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma ka tarar da mai wanki, mai guga, a'a, yana nan within the cikin gida, shi ma ana cuɗanya. Tsakani fa da Allah, tsakani da Allah, dama menene aka gaya mana? Ai ko da za a yi malamai da za su yi maganar zina da aka yi suke mana bayanin ayan da ya maganar zina, ai cewa aka yi kada mu zo kusa da zina.
Kada a
Ai maganar da aka yi kenan, kada a kusance shi. Sai ga mu yau mu ne muke creating room, mu muke creating avenue Ake jawo wannan abun har cikin gida.
ake jawo shi.
A yi haƙuri. Sai kuma dangi da muke ɗaukowa, ba na ce ba za a yi, me ake kira, ba za a yi zumunci ba, amma wallahi sai mun duba, musamman gidajen da a ce suke birane manya. Misali, ka bada misali ka ce ana su Abuja da dai sauransu, sai ka tarar da yan uwa sun zo. A yi haƙuri mutanen Abuja, I'm not trying to disregard wai zumunci da sauransu. Sai ka tarar da kowa yana cikin wannan gidan, dan ƙani, dan uncle, dan wane ne, dan wane ne, da maza da mata ana zaune ana wannan cuɗanyan. Matan nan kuma mu mun sani ba wai ana yawo bane da hijabi a cikin gida. Kuma ya za a yi make da gidanku kina yawo da hijabi? Sai ka tarar da wata rana ma ana cikin dai kaya ne dai na zaman cikin gida, ga yara nan sun ci sun koshi, sun kawo stage din balaga, sannan ga wayoyin nan da na yi magana na cewa ba abin da ba za su gani ba. Tsakani da Allah, and to top it all, babu manyan da suke cikin gida, ita mata ta ba aiki ko sana'anta, shi mai gida kan baya ma maganansa, of course ya fita nema, ai ba zai zauna ba. Then under whose supervision are they? Wannan kenan na cikin gida. Saboda haka dole fa, wallahi wallahi sai mun yi taka tsantsan. Ba mun zo ne don mu huta ba, a yi haƙuri ba. Kuma I'm trying to justify ko in ce zan yi subjecting iyaye ga suffering zan ce ba, a'a a'a, aiki ne da wallahi ba wai in ka ce za ka yi shi lackadaisically, to shine sai ka tarar da abubuwa da yawa suna faruwa. Mun sha jin labari, cases na incest, wanda ba na so in yi dogon bayani a kai, amma dai ba abin da yake kawo haka illa irin wannan cuɗanyan da ba a sa mushi labule, cuɗanyan nan da ba a yin caution, ba a nuna musu cewa a'a, 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, duk da kun fito ciki ɗaya, bai kamata a ce wai wani irin abu kaga wai ana runguma. Ni wallahi ba na son wannan bokon da wannan zamani, wai ka tarar da wai ana hugging juna a sunan an gaisa. Wallahi tallahi ba tsari bane, ba tsari bane. Mu taimaka mu rufa mu kanmu juna asiri, daga nesa a gaisa. Amma haikatar da hatta manya, wallahi hatta manya, wai a sunan su cousins, sai ka tarar tana da aure, yana da aure, amma aka haɗu sai a ɗan rungumi. Subhanallah, Allah dai ya kyauta. Ko uba da ya, ko uba da ya, a dai yi haƙuri, a dai yi haƙuri. Kila za a ce mun ba haramun bane, amma ban ga dalilin da zai sa baliga a ce wai ta zo tana zaune a cinyan mahaifinta, ko tana zaune a cinyan wanta, ko tana zaune a cinyan kai. Wasan nan ma da ake ni a kannan mahaifiya, ko kun ki ko kun so, idan ka fito a kanin uwa ko ka fito a kanin uba, kana fa abin nan category din iyaye ne, kana category din baba ne. Mene wani wasa zai shiga tsakaninka da yar yayarka ko yar kanwarka? Wani wasa ke tsakaninku da ita? Ai tsakaninka da ita, I'm not saying you should be harsh, but what I'm saying is zaka dinga nuna, zaka tsaya a matsayinka na uba. Amma sai ka tarar da wallahi wani wasan, sai ka tarar da yarinya tana magana, tana rangwada, tana shagwaba, shi kuma wai uncle, uncle. Wallahi mu gyara. Wanda kuma sai mun yi lura da mutanen da suke shigowa gidanmu. Sai ka tarar da ba abin da yake bani haushi, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kar a ga kamar wai poverty mentality. Sai ka ga wai an ɗauko house boy. House boy na ce fa.
Aikin gida namiji.
House boy na ce, sai a ɗauko shi zai shigo har bedroom ɗin matar gida, bedroom ɗin mijin gida, shi yake gyara, shi yake aikace aikacen gida, house boy. Ko kuma ka tarar da mai wanki, mai guga, a'a, yana nan within the cikin gida, shi ma ana cuɗanya. Tsakani fa da Allah, tsakani da Allah, Dama menene aka gaya mana? Ai ko da za a yi malamai da za su yi maganar zina da aka yi suke mana bayanin ayan da ya maganar zina, ai cewa aka yi kada mu zo kusa da zina. Ai maganar da aka yi kenan, kada a kusance shi. Sai ga mu yau mu ne muke creating room, mu muke creating avenue.
Ake jawo shi.
Ake jawo wannan abun har cikin gida. A yi haƙuri. Sai kuma dangi da muke ɗaukowa, ba na ce ba za a yi, me ake kira, ba za a yi zumunci ba, amma wallahi sai mun duba, musamman gidajen da a ce suke birane manya. Misali, ka bada misali ka ce ana su Abuja da dai sauransu, sai ka tarar da yan uwa sun zo. A yi haƙuri mutanen Abuja, I'm not trying to disregard wai zumunci da sauransu. Sai ka tarar da kowa yana cikin wannan gidan, dan ƙani, dan uncle, dan wane ne, dan wane ne, da maza da mata ana zaune ana wannan cuɗanyan. Matan nan kuma mu mun sani ba wai ana yawo bane da hijabi a cikin gida. Kuma ya za a yi make da gidanku kina yawo da hijabi? Sai ka tarar da wata rana ma ana cikin dai kaya ne dai na zaman cikin gida. Ga yara nan sun ci sun koshi, sun kawo stage din balaga, sannan ga wayoyin nan da na yi magana na cewa ba abin da ba za su gani ba, tsakani da Allah. And to top it all, babu manyan da suke cikin gida, ita mata ta ba aiki ko sana'anta, shi mai gida kan baya ma maganansa, of course ya fita nema, ai ba zai zauna ba. Then under whose supervision are they? Wannan kenan na cikin gida. Saboda haka dole fa, wallahi wallahi sai mun yi taka tsantsan. Ba mun zo ne don mu huta ba, ai haƙuri ba. Kuma I'm trying to justify ko in ce zan yi subjecting iyaye ga suffering zan ce ba, a'a a'a, aiki ne da wallahi ba wai in ka ce za ka yi shi lackadaisically, to shine sai ka tarar da abubuwa da yawa suna faruwa. Mun sha jin labari, cases na incest, wanda ba na so in yi dogon bayani a kai, amma dai ba abin da yake kawo haka illa irin wannan cuɗanyan da ba a sa mushi labule, cuɗanyan nan da ba a yin caution, ba a nuna musu cewa a'a, 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, duk da kun fito ciki ɗaya, bai kamata a ce wai wani irin abu kaga wai ana runguma. Ni wallahi ba na son wannan bokon da wannan zamani, wai ka tarar da wai ana hugging juna a sunan an gaisa. Wallahi tallahi ba tsari bane, ba tsari bane. Mu taimaka mu rufa mu kanmu juna asiri, daga nesa a gaisa. Amma haikatar da hatta manya, wallahi hatta manya, wai a sunan su cousins, sai ka tarar tana da aure, yana da aure, amma aka haɗu sai a ɗan rungumi. Subhanallah, Allah dai ya kyauta. Ko uba da ya, ko uba da ya, a dai yi haƙuri, a dai yi haƙuri. Kila za a ce mun ba haramun bane, amma ban ga dalilin da zai sa baliga a ce wai ta zo tana zaune a cinyan mahaifinta, ko tana zaune a cinyan wanta, ko tana zaune a cinyan kai. Wasan nan ma da ake ni a kannan mahaifiya, ko kun ki ko kun so, idan ka fito a kanin uwa ko ka fito a kanin uba, kana fa abin nan category din iyaye ne, kana category din baba ne. Mene wani wasa zai shiga tsakaninka da yar yayarka ko yar kanwarka? Wani wasa ke tsakaninku da ita? Ai tsakaninka da ita, I'm not saying you should be harsh, but what I'm saying is zaka dinga nuna, zaka tsaya a matsayinka na uba. Amma sai ka tarar da wallahi wani wasan, sai ka tarar da yarinya tana magana, tana rangwada, tana shagwaba, shi kuma wai uncle, uncle. Wallahi mu gyara,